نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahihu Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 5 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu Siyam. Yau za mu tashi babu ayi yaumin yusamu fi Ashura.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب أي يوم يصام في عاشوراء. قال: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع بن الجراح عن حاجب بن عمر عن الحكم بن الأعرج قال: انتهيت إلى ابن عباس رضي الله عنهما وهو متوسد رداءه في زمزم، فقلت له: أخبرني عن صوم عاشوراء. فقال: إذا رأيت هلال المحرم فأعدد وأصبح يوم التاسع صائما. قلت: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم؟ قال: نعم.
Yace babu ayi yaumin yusamu fi Ashura, babu mai magana akan wani yini na ake azumta ra Ashura, ran 9 ga wata aka azumta ko ran 10 ga wata. Yace wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Waki' ibn Jarrah an Hajib ibn Umara an al-Hakam ibn al-A'raj qala, Hakam bin al-A'raj ya ce intahaitu ila ibn Abbas radiyallahu anhuma, naje inda Abdullah ibn Abbas, Allah ya yarda da su, wa huwa mutawassidun rida'ahu fi Zamzam, ya nade mayafi ne yayi filo da shi a kusa ga rijiyar Zamzam. Faƙultu lahu, nice mai, akhbirni an saumi Ashura, ba ni labari a azumin Ashura, wani yini zan azumta? Qala idza ra'aita hilal al-Muharram fa'dud, ya ce idan ka ga watan Muharram ya zo ka kidanya, wa asbih yawm at-tasi'i sa'iman, sai ka wayi gari ran 9 ga wata kana azumi. Qultu a hakaza kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu? Nace mai haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi? Qala na'am, ya ce eh, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Don haka wannan ya nuna wani yini ake azumta kenan, ran 9 ga wata ko Tasu'a. Mu ci gaba da karanta mu gani.
قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن معاوية بن عمرو قال حدثني الحكم بن الأعرج قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما وهو متوسد رداءه عند زمزم عن صوم عاشوراء بمثل حديث حاجب بن عمر.
Kun ga dai abin da a sananne, wani yini ake azumi a sananne? 10 ga wata. Amma yanzu ga Abdullahi bin Abbas ya ba da fatawa cewa nawa ga wata ne Ashura? 9 ga wata. Mu karanta hadisi na gaba.
قال وحدثنا الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا يحيى بن أيوب قال حدثني إسماعيل بن أمية أنه سمع أبا غطفان بن طريف
المري.
المري أنه سمع أبا غطفان بن طريف المري يقول: سمعت عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يقول: حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه، قالوا: يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. قال: فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Akan wancan hadisin na farko, Imam Nawawi ya ce wa hadha tasrihu min Ibn Abbas, wannan tasrihi ne daga Abdullah ibn Abbas, bi anna madhhabahu anna Ashura huwa al-yawm at-tasi min al-Muharram, cewa mazhaba ta shine ran Ashura ran 9 ga wata ne. Wa yata'awwaluhu ala annahu ma'khudhun min idma'il ibil, yana ta'awili ne daga da ake kidan kawo raƙumai a wurin ruwa, idma. Fa innal arab tusamma al-yawm al-khamis min ayyam al-wurd rabi'an. A Larabawa suna kidan ya rana ta biyar rana ta huɗu. Idma shine mun san yanzu in wata ya fita yau, Yaushe ake fara kidan yawa? Gobe sai a ce 1 ga wata ko? Yanzu in abu ya auku yau, yaushe ake cewa kwana ɗaya? Sai gobe. To Laraba suna da ce ma izma, in suka kawo raƙumai wajen shan ruwa to sai su kidan ya da rannan. Haka in suka sha ruwa yau, suka sha ruwa gobe, sai su ce sun sha ruwa biyu kenan, yini biyu. Wannan haka ake ba ko raƙumai ba a da, ko wajen lebara ai haka ake ko? Idan lebara ya maka aiki yau ma gobe kana cewa kwana guda yayi? Kwana biyu yayi. To sai Imamun Nawawi ke ganin haka Abdullahi bin Abbas sai ya juya abin shi kuma sai maimakon 10 sai ya ce 9 akan juyawa. Kun ga yadda izma yake ko? To akan juya izma. Sai ya ce wa dhahaba jamaahirul ulama min as-salaf wal khalaf ila anna Ashura huwa yawm at-tasi' ashar, huwa yawm al-ashir min al-Muharram. Mafi yawan malamai su kuma suka tafi akan cewa ran Ashura shine ran 10 ga watan Muharram. Wa mimman qala bidhalika, sai ya ta kawo ya ta kawo ya ta kawo. Ayi yanzu wannan fassarar da yayi wasu malamai ba su yarda da ita ba. Ibn al-Qayyim ya mai da wannan fassarar. Ibn al-Qayyim bai riƙe wannan fassarar ba cewa Abdullah bin Abbas, a'a. Shi abin da Ibn al-Qayyim ya yi doguwan magana a cikin Ma'alimus Sunan akan wannan hadisin. Yace abin da Abdullah bin Abbas ke nufi, yana nufin ka azumci ran 9 ga watan azumin ke farawa. Kun fahimta? Yanzu shi Imamun Nawawi mi ya ce? Cewa yayi wa hadha tasrihun min Ibn Abbas bi anna madhhabahu anna Ashura huwa al-yawm at-tasi' min al-Muharram. Shi Imamun Nawawi ya tafi akan cewa wannan tasrihi ne daga Abdullah bin Abbas cewa mazhaba ta shine ran Ashura ran nawa ga wata? Ran 9 ga wata. Sai ya kawo mai ta'awilin izma'i, sai kawo, amma dai mazhabar jamhur ta saba mazhabar Abdullah bin Abbas. Ibn al-Qayyim shi bai yadda mazhabar jamhur ta saba mazhabar Ibn Abbas ba. Shi abin da yake cewa jamhur da Ibn Abbas duk ɗaya suke. Shi Ibn Abbas radiyallahu tambaya ce aka yi yaushe zan azumi Ashura, ya ce in 9 ta yi ka ɗauki azumi. Watan ka fara da 9 yake nufi. Za ka kai azumin me? Tasu'a, kai azumin Ashura. Ibn al-Qayyim ya ce babban dalilin da ke nuna haka shine wannan hadisin na gaba, ga yayin wanda muka karanta. Yace haddathana Hasan bin Ali al-Hulwani qala haddathana ibn Abi Maryama qala haddathana Yahya ibn Ayyub qala haddathani Isma'il ibn Umayya annahu sami'a Aba Ghatfan ibn Tarif al-Murri yaqulu sami'tu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yaqulu hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura, lokacin da Annabi sai ya azumin Ashura, wa amara bi siyamihi, ya umarci mutane su azumce shi. Qalu ya Rasulullah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahudu wan nasara. Aka ce mai ya manzon Allah, wannan yini ne da Yahuda da Nasara ke girmamawa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa idza kana al-amul muqbil, idan wata shekara ta zo insha Allah sumna al-yawm at-tasi, za mu azumci yini na 9. Kun ga wannan ya nuna Abdullah bin Abbas ya yarda da azumin 9 da 10. Bal Ibn Qayyim ya kawo mai asar wanda yake cewa azumci 10 da 11, 9 da 10 da 11. Qala falam ya'ti al-amul muqbil hatta tuwfi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai ya koma mazhaba Abdullah bin Abbas kamar mazhabar jamhur ce. Mun fahimta ko? Amma ji duk hadisai ɗaya ne, amma ji da fahimtar Ibn al-Qayyim ta saba daga fahimtar Nawawi. Matsala ce daidai, ana samun sabanin fahimta. An kawo nassi sai kasance kowane malami da mahangan da ya hange shi. Kaga fassarar da shi Imam Nawawi ya ba da farko, ya ce wannan tasrihi ne zahiri cewa ga mazhab Abdullah bin Abbas. Shi kuma Al-Qayyim ya ce ba ita ce mazhaba ta ba, mazhaba ta kamar mazhabar jamhur ce, amma ga yadda ya ba da fatawar cewa azumci 9 da 10. In kana fahimta waɗannan abubuwan duk babu rigima, ko ilmin mutum ana iya samun bambancin fahimta. Amma dai bambancin fahimta yanzu bai zai yiwu ba sai abin da salaf suka samu bambancin, sai abin da mallamai yanzu ba zai ka ɗauko wani hadisi ka samu bambancin fahimta da duk mutane ba. An ce ka karanto babu inda ka karanto, kaga ba zai daidai ba. Nuhin ka cewa duk ba su fahimta ba, kai ka fahimta, amma ya kasance kai ma ka ɗebo fahimtar ne daga wani waje, ga haka aka fahimce ta, to wannan ba matsala ba ne. Wa haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ذئب عن القاسم بن عباس عن عبد الله بن عمير لعله قال عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. وفي رواية أبي بكر قال يعني يوم عاشوراء.
Babu man akala.
باب ما أكل في عاشوراء فليكف بقية يومه.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم يعني بن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من أسلم يوم عاشوراء فأمره أن يؤذن في الناس: من كان لم يصم فليصم، ومن كان أكل فليتم صيامه إلى الليل.
Yace babun man akala fi Ashura falyakuffa baqiyata yawmihi, wanda ya ci ranar Ashura ya kame sauran yini ne. An wayi gari ya ci abinci sai ya kame sauran yini ne. Imam Muslim ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Hatim yani ibn Isma'il an Yazid ibn Abi Ubaid an Salmah ibn al-Akwa radiyallahu anhu annahu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun min Aslama yawma Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani mutum daga kabila Aslam ranar Ashura, fa amarahu an yu'adhdhina fi nasi, sai ya ce yayi shela cikin mutane, man kana lam yasum falyasum, duk wanda bai yi azumi, bai ɗauki azumi ba, to ya ɗauka daga yanzu. Wa man kana akala, wanda ya ma ci abinci, falyutimma siyamahu ila layli, ya cika azumin shi zuwa dare. Yanzu mun fahimta ko? Ranar Ashura da wanda ya ci da wanda bai ci ba, Annabi sai ce a yi shela kawai a ci gaba da azumi kawai. Kun san satin da ya wuce mun fara magana akan cewa saɓanin malamai wajen fahimtar shin azumin Ashura da wajibi ne da aka wajabta Ramadana aka ɗauke shi. Kun tuno wannan matsala ko? A can da kafin Ramadana, shin Ashura ya taɓa zama wajibi? Sannan daga baya aka yi naskin shi da azumin watan Ramadana. Wannan shine mazhabar Abu Hanifa. Kuma daga haka wata matsala mai muhimmanci ka ginuwa, mun fara magana ta satin da ya wuce ko? Ku tsaya ku ji yadda Imamun Nawawi yayi maganan. Ya ce wahtajja Abu Hanifata bi hadha alhadith li madhhabihi. Ku kiyaye matsala biyu a cikin masu muhimmanci wanda yau suna tasowa akan azumin Ramadana, kuma zai yi a yi muku tambayar su. Imamu Abu Hanifa shi dama shi tafi akan cewa azumin Ashura wajibi ne, da wajibi ne kafin a wajabta Ramadan. Ibn Taymiyyah ma wannan fahimtar gare cewa kafin a wajabta Ramadan wajibi ne. Sabanin jamhurul ulama suna ganin cewa dama sunna ce mai ƙarfi. To kowanne ka ɗauka yana da tasiri, yana da alaƙa da irin fatawar da zaka bayyana an samu wata matsala ta kare azumi ko rashin kare azumi a wannan lokacin. Za ku tsaya ku jiya. Wahtajja Abu Hanifa bi hadha alhadith li madhhabihi. Abu Hanifa sai ya kafa hujja da wannan hadisin ga mazhaba ce ta cewa ai Ashura wajibi ne. Don haka azumin Ashura an wajabta shi, don shi Annabi ma yayi umarni cewa ayi shela cikin jama'a, wanda bai ce ba ya kame, wanda ya ce ya kame. Anna sauma Ramadana wa ghairihi min al-fardi, cewa azumin Ramadana da wanne na wajibi, tunda wancan na Ashura wajibi ne, ya juzu niyyatuhu minan nahari wala yushtaratu tabyituha, yana halatta a ɗauki niyya daga yini, ba dole sai an kwanda niyya ba. Abin da aka sani a mazhabar jamhur shine cewa man lam yubayyiti siyama min al-layli fa ya siyama lahu, ko dole sai ka ɗauki niyyar azumi da daddare. Shi kuma Abu Hanifa ya ce ba dole ba ne, da hantsi ma kana iya ɗaukar niyyar azumin farilla. Azumi ake biyarka yanzu mai da ita kwata-kwata, azumi ake biyarka kana son ka yi ranko, sai da 9 ta yi na safe ka ga baka samu abinci ba, kace dama ana biya ta azumi, bari in wuce. Mun san cewa inda jamhurul ulama sai azumi sai ka kwanda niyya, ko duk azumin wajibi sai ka kwanda niyya, na nafila kake iya wucewa da shi. To shi Abu Hanifa yana ganin har na farilla ma kana iya wucewa da shi, domin me? Domin inda shike ai Ashura wajibi ne, kuma ga annabi ya ce da rana wanda bai ci ba ya wuce, wanda ya ci ma ya wuce. Qala li'annahum nawaw fi nahari wa ajza'ahum, domin sun yi niyyar azumi a yini kuma azumin ya isan musu. Qala al-jamhur. Don haka wannan mazhaba ta Abu Hanifa mun fahimce ta yanzu, ita ce mazhaba Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, cewa wanda azumi ya cimma da rana to zai ci gaba da azumi. Na baku misali ne kwara ɗaya kawai na ranko, to ba shi ba ɗaya misali wanda sai da ƙarfe 9 aka gaya mai, shi bai san kidan musulunci, bai san wata ko bai sani ba, sai da ƙarfe 9 yana fito yana yawo aka ce mai yau azumi fa, a azumi. Kuma kun san abin da ya sa wannan zai ɗaya muku wahalar fahimta, ku kuna cikin ni'ima da jin daɗi, kuna cikin ƙasar musulunci, a ce sarkin musulmi ya faɗi ran ana gobe azumi, kowa ya san gobe azumi ne, komai ya sani. Akwai wanda ba haka ba ne kaɗai cewa ai azumi kowa zai san azumi ne. A'a, akwai mutanen da ba su Akwai lokacin da ni sanarwa ba da azumi a wasu garuruwa, ni ka sanarwa ba da azumi. Aka matsa min sai na ba da azumi bayan azahar cewa gobe a tashi da azumi. Ni ce lalle ban basuwa bayan azahar. A bari sai rana ta faɗi. Asali ya kamata a diba wata. Saboda an ga an gani Saudiya. To an gani Saudiya kawai ni ma in ba da sanarwa. Su kuma kaga ya kamata ai sai rana ta faɗi an diba ba a gane ba, in ma takalidin Saudiya za a yi, a yi takalidin Saudiya. So akwai mutanen da ba irin ku ba ne. Su ba su da wannan privilege na suna garin musulunci, yanzu yanzu za a faɗi, ana jiran sarkin musulmi, ana jiran a yi sanarwa, kowa ya san gobe za a tashi da azumi. So irin su wannan ya fi amfani gare su. Ko kuma ko nan ana samun wanda bai kula ba, kawai da safe ne ya fito yana tafiya sai aka ce mai ya azumi, ya ce azumi, a ce ai yau azumi. Kaga masabar jamhur yana da azumi? Bai da azumi. Saboda sai ya mai, sai ya tabitin niyya, sai ya kwanda niyya, mallam yubayyiti siyama fala siyama lahu. Dole sai kai niyya kafin alfijiri ya keto. Ibn Taymiyyah yana ganin ya isa saboda wannan na Ashura. Haka Abu Hanifa yana ganin ya isa wannan na Ashura. Sai da ƙarfe 9 na safe, sai da ƙarfe 10 na safe, sai da ƙarfe 8 na safe, sannan ka san yau ne ran azumi. Ashe yau Ramadana ne. To inda Ibn Taymiyyah za ka yi azumin ka ba za ka ranka ba. Haka inda Abu Hanifa za ka yi azumin ka ba za ka ranka ba. Wa qala al-jamhur, mafi yawan malamai suka ce na Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, la yajuzu Ramadana, la yajuzu Ramadanu wala ghayruhu. Baya halatta ya azumin Ramadana ko wani Ramadana min as-sawmil wajibi, na azumin wajibi kamar azumin ranko kenan ko, illa bi niyyatin min al-layli, sai an yi niyya da daddare. Wa ajabu an hadha al-hadith, sai suka ba da ansa game da wannan hadisin ya aka yi haka. Na farko, bi annal murada imsaku baqiyatin nahari la haqiqata sawm. Kace abin da ake nufi su kame bakin su, ba amin nake cewa azumin su yayi ba. Mun fahimta ko? Suka ce cewa aka yi su kame bakin su kawai, amma ba ana nufin azumin su yayi ba. Wa dalilu ala hadha, dalili akan haka, annahum akalu thumma umiru bil itmam. Sun ci abinci, cikin su akwai wanda suka ci abinci, ko aka ce wanda ya ci abinci shi ma ya ci gaba, sai aka umurce su su ci gaba da azumin su. Wa qad wafaqa Abu Hanifata wa gairahu, Abu Hanifa yayi muwafaqa da wani nai, ko wa qad wafaqa Abu Hanifata gairahu, Abu Hanifa yayi muwafaqa da sauran jamhur ala anna sharta ijza'in niyyati fi nahari fil fardi wan nafli, cewa sharaɗin ci gaba da azumi ga farilla da nafila Allah ya taqaddamahu ma mufsidun lisawmi min akalin aw ghairihi, kada wani abu da ke bata azumi na cin abinci ko wani abu ya riga. Matsalar biyu ce, ku fahimta. Su jamhur suka ce azumin bai yi ba, kawai an ce su cika ne. Saboda me? Saboda ai cikin su mutum biyu ne ake magana yanzu ko? Yanzu da wanda ya ci da wanda bai ci ba, ba su annabi ya ci ba. Ji hadisin man kana lam yasum falyasum wa man kana akala falyutimma siyamahu ila al-layli. Yanzu nau'in mutane nawa ake magana? Biyu, da wanda bai ci ba, kuma shine ka muku mazhabar Abu Hanifa game da shi da mazhabar Ibn Taymiyyah ko? Yanzu mutum ne bai ci komai ba ƙarfe 9 sai aka ce mai ayyau Ramadana. Abu Hanifa ya ce ci gaba da azumi ne ba zai ranka ba. Ibn Taymiyyah ya ce ci gaba da azumi ne ba zai ranka ba. Mutum ne ya taso sai ƙarfe 9 bai ci komai ba sai ce bari in yi azumin farilla ta, bayan azumi da ake biya ta. Abu Hanifa ya ce yayi azumi ne kawai yayi. To yanzu akwai cikin hadisin kuma wanda ya riga ya ci, shi kuma mutum biyu ne, shi guda ya riga ya karya kumallo, sannan aka ce ba ai yau Ramadana ne, sannan aka ce akwai azumin ranko gare ni. To Abu Hanifa da shi da wani duk sai ittifaki wannan shi ban da shi. Wanda ya riga ya ci ban da shi, shi gaba ɗaya ya fita ciki. To tun da ya fita ciki sai jamhur suka ce to ai cikin hadisin tare suka zo, kawai in wannan bai yi ba wancan ma bai yi ba. Kun fahimta ko? Kamar yadda kuka cewa wannan shi tun da ya ci azumi ne bai yi ba, to wancan ma azumi ne bai yi ba, kawai ci aka yi su kame bakin su. Yanzu kun fahimci istilal jamhur? Sai ce wa an yi taqaddama musulmin sami kalim wa jawabun akhar, jawabi wani jawabi kuma na biyu kenan, anna sawma Ashura lam yakun wajiban inda al-jamhur. Su jamhur da masu ce azumin Ashura ba wajibi ba ne, haka sun yadda ana wancan abun na farko ga azumin nafila. In azumin nafila ne mutum na iya wucewa da rana, amma dai azumin Ashura ba wajibi ba ne, don haka ba za a yi kiyasi ne akan mai ba, akan azumin Ramadan da azumin farilla, kama sabaka fi awwal bab. Wa inna ma kana sunnatun muakkada, sunna ce kawai mai ƙarfi. Wa jawabun thalith, jawabi na uku, Annahu laysa fihi annahu yujzihim. Cikin hadisin ba inda aka ce azumin ya isan musu, wala yaqdunahu, ba za su ranka shi ba. Balla allahum qadahu, kila ma sun ranka shi. Wa qad jaa fi sunani Abi Dawud fi hadha alhadith, ya ma zo a sunan Abi Dawud na wannan hadisin, fa atammu baqiyata yawmin wa qadahu, suka cika wannan yini suka ranka shi. Amma wannan lafazin wa qadahu bai inganta ba cikin sunan Abi Dawud. Wannan lafazin wa qadahu bai inganta ba. Inda ya inganta da irin Ibn Taymiyyah ba zai tafi akan haka ba. Kuma bai inganta ba, akwai Abdurrahman bin wani abu wanda yake da'ifi ne a cikin isnadin. Yanzu mun fahimta yanzu tsakanin jamhur da Abu Hanifa. Yanzu hadisi ɗaya ne yanzu ranar Ashura. Annabi sassa ya ce wanda bai ci ba ya ci gaba da azumi, haka wanda ya ci ya ci gaba da azumi. Don haka sai Abu Hanifa ya ce wannan dalili ne, sai ɗauki sashe ɗaya na wanda bai ci ba, tunda azumin na wajibi ne, to ko Ramadana ko ranko ko wani azumin wajibi ya kama irin na bakance ko wani abu, to zai ci gaba da azumi ne da rana, ba dole ba ne sai an yi tabitun niyya. Jamhuriyar ulama suka ce sai an yi tabitun niyya. Me dalilin ku? Suka ce wancan hadisin ya zo da abubuwa guda biyu ne ai. Ya zo da cewa wanda ya ci da wanda bai ci ba. To don me za a ɗauka guda a bar guda? Tunda kuma masu cewa azumi bai kun tafi akan cewa wanda ya ci azumi ya lalace, don haka sai dai a yi musu bugu guda. Sannan ciki babu abin da ke ya nuna cewa azumin su yayi. Yanzu mun fahimta ko? Yanzu mun fahimta shi wanda ya ci inda kowa bai da azumi. Ka gane? Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Shi wanda ya saba ma aya kwata kwata, duk wanda ya ci ya san ci ne yayi, ba wai cin mantuwa ba ne, shi wannan bai da azumi. Don shi babu wani saɓani tsakanin su cewa wanda ya ci tunda lokacin da ya ci da gangan ya ci don bai san azumi ba ne. So daga baya kuma ya san. To yanzu da wani za ku ba da fatawa cikin wannan kaulin guda biyu? Alan Jahur ya yi ƙarfi saboda an haɗa shi da wancan hadisin mallam yubayyiti siyama min al-layli fala siyama lahu, ko kaga an haɗa sai kasance yana da ma hadisi mai ƙarfi. Amma in ka ji wani ya ba da fatawa da wannan, kana cewa kawo ma kai ne, baka kahirta shi ko baka ma bidi'antar da shi. Ka san kauli ne wanda yake yana da kuma ga hujja ta, ga dalili ne daga hadisi, ga wanda suka tafi akai ne, ana haka nan. Na'am.
Sannan kuma mutum ya ta cikin shakku.
Eh, wanda ya kama na jamhur ba? Eh, saboda in ka bi na jamhur ko babu wanda ya ce kayi kuskure, amma wancan jamhur sun kuskurantar da kai. Ahsantu. Tayyib, bismillah.
قال حدثني أبو بكر بن نافع العبدي قال حدثنا بشر بن المفضل ابن الله قال حدثنا خالد بن ذكوان عن ربيع بنت معوذ بن عفراء قالت أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار التي حول المدينة، من كان أصبح صائما فليتم صومه ومن كان أصبح مفطرا فليتم بقية يومه. فكنا بعد ذلك نصوم ونصوم صبياننا الصغار منهم إن شاء الله، ونذهب إلى المسجد فنجعل لهم اللعبة من الإهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناها إياه عند الإفطار.
Imam Muslim ya ce wa haddathani Abubakar bin Nafi'in al-Abdi qala haddathana Bishr bin Mufaddal bin Lahiq. Yana da wahala ya zo suna ne ciki haka, Bishr bin Mufaddal bin Lahiq, yana zuwa Bishrun kawai ko Bishr bin Mufaddal, haka yake zuwa Abu Dawud, haka yake zuwa Abu Bukhari, amma nan ya zo ko baya ya yi ta wuce mu Bishr bin Mufaddal yake cewa, amma yanzu ya kawo cikakke. To bai sa kawo shi cikakke nan? Wanda ya bashi labari Abubakar bin Nafi shi ya faɗi haka, sai ya kakato shi da ya faɗi haka. Mun fahimta ko? قال حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت عن ربيع بنت معوذ بن عفراء قالت أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء. النبي صلى الله عليه وسلم يا أيكا da safiran Ashura ila qural ansari, zuwa ga unguwannin mutanen Madina, allati haulal Madinati, wadda a kusa ga Madina, unguwannin ansar wanda a kusa ga Madina. Annabi ya ce man kana asbaha sa'iman, duk wanda ya wayi gari yau yana azumi, falyutimma sawmahu, ya cika azumi ne. Wa man kana asbaha muftiran, duk wanda ya wayi gari yana wanda ya sha ruwa ya yi iftari ba mai azumi ba, falyutimma baqiyata yawmihi, ya cika sauran yini ne. Fa kunna ba'da zalika nasumuhu, mun kasance bayan haka muna azumta Ashura.
Wa nusawwimu sibyanana, muna sa yaran mu ƙanana su yi azumi, muna koya musu azumi, as-sigara, 'yan ƙanana, minhum, cikin su, insha Allahu. Wa nadhhabu ila al-masjidi, sai mu je masallaci, fa naj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihni, sai mu saya musu abin wasa na kaɗa. Fa idza baka ahaduhum ala ta'ami, idan ɗayan su yayi kuka yana son abinci, a atainaha iyahu inda al-iftari, sai mu bashi wannan abin wasan a lokacin iftar, sai ya kasance cewa kukan ya tafi. Yana ɗaya daga cikin abin da ake reno da tarbiyyar yara. Huɗubar da ni ta satin da ya wuce akan wannan hadisin, akwai wani sashe na wannan hadisin cewa a koya ma yara azumi. Wasu ba su koya ma yaran su azumi. Sai mutum ya tashi a yi ta fatawa cewa ya balaga bai azumi, bai azumi, bai azumi, saboda ba a saba mai ba. Ya kamata a saba mai ko yana kuka a ƙyale shi. Ya kasance cewa a saba mai yayi daidai ne, a saba mai yayi azumin wasu awoyi kafin ya sha ruwa. In ya ɗauka yayi wasu awoyi, in ya gaji ba wajibi ba ne a bashi abinci. Kaga ya saba zuwa wa'annan awoyi, ai ta koya mai har ya iya azumin yini guda. Idan bai iya azumi ba, ba iya sa shi ya azumi 15 ko 20 shekarar da kafin ya balaga. In ya balaga bai iya yi duka. Mun fahimta? Idan kafin ya balaga bai iya azumi 20, kafin ya balaga baya iya azumi 20. Shekara ɗaya ce tsakanin ya balaga da kafin ya balaga. Wata shekara ta zo, ya za a iya yi 30? Ba zai iya ba. Don haka sai an fara koya mai yayi ɗaya, tun ɗaya na wahal da shi, yayi biyu, wannan shekarar ka yi fiye da haka, wannan shekarar ka yi, sannan in ya kai kula shekarar da kafin ya balaga ya iya yin gaba ɗaya. Wata shekara yana balaga yanzu ya wajaba gare shi. Amma fa yana cikin manyan matsaloli da ake yawan tambaya a kansu, cewa ya yi shekara 17 har yanzu bai azumi ba, zai yi azumi tunda ba a saba mai ba. Kaga musamman ma irin Sakkwato. Insha Allah za mu samu azumin mutum biyu uku masu azumi. Azumin mu nan na daban-daban ne. Tayyib. So don haka ya kamata a koya ma yara, ya kamata a koya ma yara yaren yin azumi. Bismillah.
قال وحدثنا يحيى
Ba za mu yi karatu da yawa ba yau. In mun gama wannan babin, akwai wani sauran, okay, to mun gama wannan babin mu ƙara babi ɗaya.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال حدثنا أبو معشر العطار أن خالد بن ذكوان قال سألت ربيعة بنت معوذ عن صوم عاشوراء قالت بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رسله في قرى الأنصار فذكر بمثل حديث بشر غير أنه قال وتصنع لهم اللعبة من العهن.
Wa tasna'u ko wa nasna'u?
ونصنع لهم اللعبة من العهن فنذهب به معنا، فإذا سألونا الطعام أعطيناهم اللعبة تلهيهم حتى يتموا صومهم.
Kaga mutane da yawa wallahi ba su reno 'ya'yansu akan suna son su ne. Ko sallah fa wannan ta shekara 7, mutane ba su, wasu su ba su tadda yaron su wai bacci ya kai, wasu su ba su tadda, ba su sa yaran su su yi. Sai kasance so irin wanda Hausa ke cewa ka so naka duniya ta ƙi shi. Babu, sai yaro ya taso bai da tarbiyya, yaro ya taso bai da, ana tarbiyya janibi biyu ake dibi, ana jin tausayin yaro kuma ana jin tausayin lahira ta yi. Don haka me tarbiyyar nan ka koya mai abin da bai, kamar yadda Hausawa dai suka fahimta sosai suka ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Don haka ka ƙi naka, ai kowa ya san ba ana nufin ka nuna mai ƙiyayya ba, amma dai ka koya mai abubuwan da yaro baya so. Yaro bai son zuwa makaranta cikin sanyi, yaro baya son ka tassai sallah, yaro baya son ka iza shi makaranta, yaro baya son ka sa shi wani aikin wahala. Amma kai ka san training kake mai domin gaba ya zan abin ƙwarai. Kuma da yawa waɗanda aka yi wannan training ɗin gaba sun zan abin ƙwarai kuma sun gode ma rayuwarsu. Don haka kar ku zan yadda ake sagarta yara nan take da an bugi yaro makaranta kaga uban yaro ya taho, don me aka bugi ɗanai? Kaga ba daidai ba ne. In kai mai haka ya bar karatu ya zama ɗan daba, 'yan daba suka bashi kashi nan gaba ba ya za ka yi, ba ka ɗauka ta kace da shi inda suke, kuma duk kai ne sanadi. Amma ka bari makaranta, in an ka bugai makaranta, uban ƙwarai an bugai ya ce eh kai kai laifi. Ka dinga kula, in ka kula ba za a buge ka ba. Ai ba baka ji zafin abin ba ne, amma dai tarbiyya ce ka bashi ta ya san haka ake yi. Musamman 'ya'ya maza. 'Ya'ya maza ana musu tarbiyya ba irin yadda ake wa 'ya'ya mata, ana yi musu da ɗan kaushi, ana ɗan nuna musu cewa su za ku ɗauki wahalhalun rayuwa a gaba. Haka ake nuna musu, za ku ɗauki wahalhalun rayuwa a gaba. Kana tafiya da yaron ka ƙarami, in ya faɗi ka ce mai tashi, akwai faɗuwa WAEC, akwai faɗuwa JAMB.
Akwai carry over gaba. In ka saba da ka faɗi a tadda kai cewa za ka yi biyan kuɗi za ka yi a yi ma ko ka samu a rubuta ma. Akwai faɗuwa primary election, akwai party ko ya faɗi zaɓe ko a tsaye ka ka faɗi. Duka akwai zuwa ka ɗauko kaya jalli ka zo ka faɗi. Duk akwai haka da za ka koya mai tashi da kanka. Faɗuwa yanzu ka fara ci da kai da ka shigo duniya. Za ka kakka yadda wai kai sauri ka tasai. A bari ya tashi da kai ne sai ya saba cewa in ya san akwai faɗuwa akwai tashi. In ya faɗi ya san shi zai tadda kai ne kawai. Su duk wannan tarbiyya ce da aka wa yara. Amma mutane masu son 'ya'yansu da yawa sai ga abu ya wuce wuri, lallashin da tartareren namiji ana so a mai sai mace, wanda yake ba abu ne mai kyau ba. Kaga tace mu da su masallaci. Masallaci na inda in kana azumi in ka samu masallaci ka zamna yafi sauƙi. Saboda yana nuna maka lahira, yana nuna maka abubuwa, yana nuna maka yafi sauƙi dai azumi a cikin masallaci yafi sauƙi. Yafi sauƙi dai. Fa iza sa'aluna ta'ama atainahum al-lu'bata tulhihim, sai mun ba su abin wasa sai ya shigaltar da su. Babu nahyi an sawmi yawmil fitr wa yawmil adha.
باب النهي عن صوم يوم الفطر ويوم الأضحى. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن أبي عبيد مولى بن أزهر أنه قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه فجاء فصلى ثم انصرف فخطب الناس فقال إن هذين يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما، يوم فطركم من صيامكم والآخر يوم تأكلون فيه نسككم من نسككم.
Shikenan. Yace babu nahyi an sawmi yawmil fitr wa yawmil adha. Babu mai magana an hana ayi azumin ranar idin azumi yawmul fitr kenan wal adha da kuma ranar idin layya, an hana azumce su. Imam Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an ibn Shihab an Abi Ubaid mawla ibn Azhara annahu qala shahidtu al-eid ma Umar Ibn al-Khattab, ma Umar ibn al-Khattab, na halarci idi tare da Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Faja'a fa salla, sai zo yayi sallah, thumma sarafa fa khataba an-nasa, sannan ya juya yawa mutane huɗu ba. Fa qala, sai ya ce inna hadaini yawmani, wa'annan guda biyu yini biyu ne, ba wa'annan yinin guda biyu ba. Inna hadaini yawmani, sai kasance yawmani sun zama khabaru inna ko? Saka inna hadaini, wa'annan guda biyu da kuke gani, yawmani yini biyu ne. Zai dun ma'ana ɗaya ne amma dai bambanci. Na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, annabi ya hana azumtar su. Fa'idar ka gane haka, inna hadaini yawmani jumla ce cikakka. Kun ga kwama? Jumla ce cikakka, ya zama ismu inna da khabaru inna. In ka ce inna hadaini yawmaini, ya zama bai zama cikakken jumla ba, ana jiran na gaba. Annabi sallallahu alaihi ya hana azumtar su yawmu fitrikum min siyamikum, yanda kuke shan ruwa daga azuminku, wal akharu yawmun ta'kuluna fihi min nusukikum, ranar da kuke ci daga layyarku. Kaga saboda ibada ce, radda aka ce ayi ibada ne, radda aka ce a bari ibada ne. Su wayannan guda biyu annabi ya hana azumtar su, haka zunubi ake samu yayi azumin su, naka ba a azumin su. Su cin abinci ake, su ranaku ne wanda aka ce kada a yi azumin su. Na kamar yadda aka ce a yi azumi, a ce ka a yi azumi. Wannan shine daɗi in kana biya a shari'a, in biya kake lafiya kalau. Qur'ani shine babban zikiri, in kai ruku'i an ce ka karanta, in kai sujuda an ce ka karanta. Don haka ba a karanta a ruku'i da sujuda. Ba ka ce ah to ai ita ce shine babban abin da ya fi lada, wannan na fi kusa ga Ubangiji, a ba a karanta. Saboda misali an cika a karanta, akwai abin da aka ce a karanta ran nan. Azumi ai kusanta ga Allah ne, amma an cika a yi yau. Don haka ba a yi tunda aka hana kada a yi yau. Wa haddathana. Ban ji ba?
Kamar ranar suka kenan.
Eh, yadda kuka ci daga nusuk shine ibada. Wali kulli ummatin ja'alna mansakan. Da wanda aka yanke da wanda aka soke dukkanin shi nusuk ne.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الأضحى ويوم الفطر. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن عبد الملك وهو ابن عمير عن قزعة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال سمعت منه حديثا فأعجبني فقلت له أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال فأقول على رسول قال: فأقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم أسمع. قال: سمعته يقول: لا يصلح الصيام في يومين، يوم الأضحى ويوم الفطر من رمضان.
Ya ce wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Jarir an Abdul Malik wa huwa ibn Umayr an Qaza'a an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu minhu hadithan fa ajabani. Shi Qaza'a ya ce na ji wani hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri sai ya burge ni. Fa qultu lahu, sai nace mai, anta sami'ta hadha min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ji wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanka? Qala fa aqulu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam asma. Shin zan faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ban ji ba? Ai ba zan mai ƙarya ba. Qala sami'tuhu yaqulu, na ji shi yana cewa la yasluhu siyamu fi yawmaini, azumi baya inganta, baya kamata, baya halatta a yini guda biyu, yawmil adha, yinin sallar layya, wa yawmil fitr, da yinin sallar azumi, min ramadana, na daga ramadana, wata azumin ramadana, radda aka sha ruwa daga ramadana. Don haka wa'annan yini kan guda biyu ba azumin su.
قال وحدثنا أبو كامل الجحدري قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم النحر. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن ابن عون عن زياد بن جبير قال جاء رجل إلى ابن عمر رضي الله عنهما فقال: إني نذرت أن أصوم يوما فوافق يوم أضحى أو فطر. فقال ابن عمر رضي الله عنهما: أمر الله تعالى بوفاء النذر ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم هذا اليوم.
To za ku ji ga wata fatawa.
Na'am.
Yace wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Waqi'un an ibn Aun an Ziyad ibn Jubair qala jaa rajulun ila Ibn Umar radiyallahu anhuma fa qala, wani mutum ya zo inda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma sai ya ce inni nazartu an asuma yawman, na yi bakance, na yi alwashin zan yi azumin yini ɗaya, fawafaqa yawma adha aw fitrin, sai daidai da ranar sallar layya ko sallar azumi. Zaka kila cewa yayi duk da ni samu kaza to zan yi azumi, sai zan nan ne ya samu, ko duk da ni samu kaza gobe zan tashi da azumi. Faqala Ibn Umar radiyallahu anhuma, sai Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce mai amara Allah ta'ala bi wafa'in nazari, Allah ya yi umarni da a cika alwashi, bakancinka Allah ya umarni ka cika. Wani ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi hadha al-yawm, kuma Annabi sallallahu ya hana azumin wannan yini. Ya za a yi? Imam Nawawi ya ce ga alama Abdullah bin Umar ya tawakkufi kawai, ya ga umarni ga hani. Sai ya ce ma'anahu annabna Umar tawaqqafa anil jazmi bi jawabihi li ta'arudil adillati indahu. Abdullah bin Umar ya yi tawakkufi daga ba da fatawa saboda ga dalilan sun ci karo, ga umarni ga hani. Sai ya ce wa qad ikhtalafa ulama'u, Imam ne ya ce malamai sun yi saɓani fi man nazara sawmal idi, ga wanda ya mu'ayyinan, wanda ya yi niyyar azumin ranar idi ya ayyana shi, ya ce zan yi azumin ran kaza ko ran da kaza ya samu ko ran da kaza ya ayyana kuma ya kama ran idi. Wa amma hadha alladhi tayyib, wa amma hadha alladhi nazara sawma yawm al-ithnain mathalan, wanda yayi alwashin azumin ranar wancan abin da yake malamai sun saɓani ga wanda yayi niyyar azumi na ranar idi, ranar idi ya ce zai azumta, wannan matsala ce daban. Sai ce wa amma hadha alladhi nazara sawma yawm al-ithnain mathalan, amma wannan da yayi alwashin azumin ran Litinin misali, ya ce duk Litinin na yi alwashi sai nawa Allah azumi, fa wafaqa yawm al-eid, sai wata Litinin ta zo ta yi daidai da ranar idi, fala yajuzu lahu sawmul idi bil ijma'i, malamai sun ijma'i baya halatta ya azumin ranar idi. Wa hal yalzamuhu qada'uhu, wajibi ne sai ya ranka shi? Fihi khilafun lil ulama, akwai sabanin malamai. Wa fihi lishafi'i qawlani, asahuhu ma la yajibu qada'uhu, mafi inganci baya wajaba ya ranka shi, li'anna lafzahu lam yatanawal al-qada, domin magana ta da yayi bai ce in ya faɗo ran idi zan ranka ba. Wa inna ma yajibu qada al-fardhi bi amrin jadidin al-mukhtar inda al-usuliyin, abin da ai wajibi ga rai ga mutum ya ranka azumin farilla wanda yake wa kadhalika law sadafa ayyam at-tashrik la yajibu qada'u fi asahi qawli ulama.
Don haka wanda ya yi alwashi azumin ran Litinin Litinin ko Alhamis Alhamis ko wata rana sai ta zo daidai da ran Idi, to ba zai yi azumin ran Idi ba. Imamu Nawawi ya ce bil ijma. Gaskiya nan nika son mu tsaya.
Sura hadisi guda.
Ah, okay, ba kai ƙarshen babi ba? Tayyib, kanta.
قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا سعد بن سعيد أخبرتني عمرة قال أخبرتني عمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صومين، يوم الفطر ويوم الأضحى.
Tayyib, nan nika son mu tsaya, ni adda uzuri. Alaikum salam.
Dangane da saɓanin da ake samu na ganin wata. Wannan halin da aka yi na azumta waɗannan ranaku zai iya affecting?
Bai shiga. Tun da so yi wannan bayani game da saɓanin da ake gani na ganin wata, ka ɗauke shi saɓanin ma babba halastacce wanda bai da matsala. Kamar misali a ce Nijar da Najeriya, sai Nijar an yi azumi 29, sai su ce sun ga wata, sai su yi sanarwa official za su yi azumi. Kaga wannan babu iskali inda kowa official za su yi azumi. To kai nan zaka ɗauka yaran Idi ne ba azumi ka sha ruwa? A'a, kai inda kake azumi ne, don haka za ka yi azumi. An makaranta wancan hadisin na Abdullahi bin Abbas ko ya ce mu kam za mu azumce shi, bancin kuma an samu saɓanin ganin wata, saboda haka bai shiga ciki.
Ina nufin namu na gida.
Babu namu na gida, namu na gida bai da ƙarfi saboda hukuma ɗaya ke da izinin ba da abin nan. Don haka sai ce ka maka mai ƙarfi shine wata ƙasa wadda hukuma sun ba da sanarwa, amma in ba hukuma ba mai izinin ba da sanarwar ganin wata. Abdullahi bin Umar ya ce tara an nasu hilala ala hadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fara aituhu fa akhbartuhu fa sama fa amara an-nasa bi siyamihi. Don haka idan ra'aituhu ukhbiruhu fa ya'muru an-nasa bi siyamihi. Wannan shine ka'ida.
Wanda ba su yi aiki da wannan ganin watan ba sun yi kuskure kenan na azumin wannan ranar da za su yi.
A to.
An ba da sanarwa ba su yarda da Sai azumin da sai aka wayi gari ya zan wanda suka bi wannan sanarwa din suna yin sallah a wannan rana, amma still su suna wannan.
sanarwa ba. Wala ijtihadi zan ɗauke shi kila sun kyautata niyya, ijtihadi ne cikin abubuwan da Allah zai yafe kafin Allah ya haɗa mu gaba ɗaya. Wa alaikum salam. Wancan ya riga. Okay, to bismillah.
Malam, waɗanda ke
Eh, fahimtar ita kuskure ce insha Allah.
Wanda ke saka Shawwal da zarar an gama an yi sallah.
Ba a yi ran farko. A ba su. Okay, ai sallah yau gobe su yi, eh, yana yi, yana yi. Ai ran idin aka hana azumta, ba ran sallah babba ne aka hana ayyamu tashrik. Alƙama.
Ayyamu tashrik ne na so mu ji kwana nawa ne?
Kwana 3.
Bayan sallah ko da ranar sallah?
A sabanin malamai ne. Sabanin malamai ne. Akwai masu ganin cewa har da ranar sallah, akwai masu ganin banda ita, kuma wannan banda ita shi Uthaymin ya ƙarfafa shi ya fi ƙarfi. Don haka bancinta kwana ɗaya, kwana biyu, ai faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi. Yawmaini din shine bancin 11, 12. Wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi, nan da duk ciki ne. Don haka sai ya kasance ciki na uku. Sai zan yini huɗu har na idi, yini idi daban, yini idi ba a ce mai ayyamu tashrik. Don haka sai zan a ayyamu tashrik kwana 3 ne idafatan. Eh. Ala khilafin bainahum. Ina. Ga wancan na bayan ka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na mallam, game da waccan matsala ta wanda azumin sai mutum ya yi niyya, sabanin da akwai yanzu, misali wanda a ke jiran sanarwa sarki ranar da ake dubin wata, sai kwana ya kwashe shi bai ji sanarwa ba har sai da an kai asuba, sai ya kwalko yana tunanin an ga wata ko ba ga wata ba, sai an kace mai lalle an gani. Yanzu shi mize?
Shi insha Allah zai ci gaba da azumi ne kuma ba su ya ranka ba. Dalili kuwa shine ya kwanda niyya in dai gobe Ramadan ne zai azumce shi, ba yau mushakki ba ne, ya kwan in dai gobe Ramadan ne zai azumce shi, bai da iskali. A wannan alaikum salam.
Malam, shawara ga ɗan uwa da yake malam ya faɗa cikin karatu yana da uzuri, da mun ɗan taƙaita tambayoyin da Allah.
Insha Allah.
Zuwa sati mai zuwa sai wanda aka tambaya.
Kuma uzuri na bacci ne zan yi saboda an jima tahiya da ya an jima tahiya nake da shi. Ina da wata lecture an jima wa wani gari. Na bismillah. Alaikum salam.
Ana ɗauka kamar ƙa'ida ta cewa ba azumi ranar sallah idan kama babu la wafa'a bin nazar fil ma'asiya, saboda ya zan yin azumi
Eh, zai yi haka ne, ahsanta.